بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu albarka, wata magana ce na jiya ta wani malami da aka sani da Mai Ɓarota. Kama ana mai tambaya ne game da za a iya yi ma Dr. Idris addu'a, to shine yake cewa su a wajensu duk wanda bai son Shehu Tijjani ba ma musulmi na ba. To amma in mutum ya zagi Shehu Tijjani ya tuba, ko da ya yi Dr. Idris ɓanna, wannan suna mai kyakkyawan fata, ana iya mai addu'a. To kaga ashe tun daɗewa da ake ta cewa Dr. Idris ya ɓaci annabi, ya ci mutuncin manzon Allah, su sun san cewa shehunnansu ne ya taɓa shi yasa. Shi yasa a cikin wannan magana in kuka tsaya kuka saurara da kyau, za ku ji shi Mai Ɓarota yana cewa duk abin da mutum ya yi in ya zagi Shehu Tijjani ya tuba, ashe wai ko da ya yi Dr. Idris ɓanna, ko da ya yi abin da ya yi wanda Dr. Idris ya yi, wanda su suke faɗi a da suke mai ƙazafi suna cewa ya ci mutuncin manzo Allah, ya kaza ya kaza. Wato ko da ka ci mutuncin Allah, ka ci mutuncin manzo Allah, matsala dai ya zama to baka taɓa Shehu Tijjani ba. Amma in ka taɓa Shehu Tijjani, ɗan wuta ne kai. In ka taɓa Shehu Tijjani ma ka tuba, ko ka taɓa ko baka tuba ba, baka da laifi. To ku ji wannan raina hankali, wane ne ya ce Shehu Tijjani, son Shehu Tijjani ko biyayya ga Shehu Tijjani yana daga cikin sharaɗin shiga aljanna? Wai me yasa 'yan Tijjaniya kuke so ku mai da mutane mahaukata, kuke so ku mai da addini naku, ku kuke da damar cewa a yi kaza a bar kaza? Me yasa kuke so ku mai da wanda kuke so ku kai shi aljanna ku kai shi, wanda kuke so ku kai shi wuta ku kai shi? Ko da yake wannan kun koyo daga shehunan ku ne, ba laifi. Amma da Allah jama'a ku tsaya ku saurari hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talhatu bin Ubaidillah yake cewa wannan hadisin wanda yake so ya gane shi ya duba Bukhari, Muslim, ya duba Sunanin Nasa'i, duka zai samu hadisin. A Bukhari yana lamba hadisi na 46, a Muslim yana lamba hadisi na 11, a Sunanin Nasa'i yana lamba hadisi na 458. Wato Talhatu bin Ubaidillah ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen Najd, kan shi gashin kanshi yana tashe. Nasma'u dawiya sautihi wala nafhamu ma yaqulu, muna jin sautin shi, ƙarar sautin shi, amma ba mu gane me yake cewa. Wato a Talha bin Ubaidillah ya ce har wannan mutumin ya zo kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka gano ashe yana ke ga tambaya akan menene musulunci, menene addinin musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai khamsu salawatin fil yawmi wal laila, salloli guda biyar su ne musulunci a yini da dare bayan kai kalmar shahada. Sai ya ce bayan sallolin nan guda biyar akwai wata sallah a kaina? Manzo Allah ya ce a sai in kai tatawu'i. Sa'an nan sai azumin Ramadan. Ya ce bayan shi akwai wani azumi a kaina? Manzo Allah ya ce sai kai tatawu'i. Sa'an nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sai zakka. Bayan ta akwai wani abu kaina? Ya ce sai in kai tatawu'i. To wannan mutumin fa adabara ar-rajul wa huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wala anqus. Wannan mutumin sai ya juya yana cewa wallahi ban ƙarawa kan salloli guda biyar da azumin Ramadan da zakka, ban ƙara komi kuma ban rage komi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aflaha in sadaqa. Manzo Allah ya ce wannan mutumin matuƙar yayi gaskiya a cikin abin da ya kuɗi ya samu babban rabo. Kun ji fa, salloli guda biyar ya ce zai, sai zakka sai azumi. Su kaɗai ya ce zai yi bayan kalmar shahada ta ya ce bai ƙara komi akan na farilla, bai ƙarawa. Manzo Allah ya ce ya samu babban rabo in har yayi gaskiya. To ina magana son Shehu Tijjani? Innal ladhina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Wa ya ce son Shehu Tijjani yana daga cikin al'amalus salihat? Allah ya ce duk waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, aljannar firdausi ita ce masaukin su. Ko kuma Mai Ɓaro ta ku ku ce wai su Shehu Tijjani, sai wanda ya so Shehu Tijjani, sai wanda ya bi Shehu Tijjani, sai wanda bai ɓaci Shehu Tijjani ba. Ba ruwanku da an zagi annabi, ba ruwanku da an zagi Allah, ba ruwanku da an taɓa addinin musulunci. Shi yasa duk irin waɗannan suka taso ba ku magana, sai ran da aka taɓa shehunnai sa'an nan ne za ku taso kuna ta cin mutunci. Shi yasa Dr. Idris a wancan lokacin da ya ce bai son taimakon shewa da bai son taimakon shewa na har ya kawo ga manzo Allah ya ce bai son taimakon shi a cikin abin da yake haƙƙi ne na Ubangiji. Duk wannan wallahi ƙarya kuke kuna cewa wai Dr. Idris bai so annabi, Dr. Idris kaza, duk ƙarya kuke yi, ba magana annabi ce ta dame ku ba. Matsalar ku dai Dr. Idris ya ce bai son taimakon shehu, ko kuma so kuke kowa ya dawo ya ce dole sai shehu ya taimaka mai. In aka zo aka ce kuna neman taimakon shehu nan ku ce ƙarya ne. Dr. Idris, jama'a ku sani, in ana maganin ma waye cancanta ya samu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Dr. Idris ya yi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim cancanta ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah da kanshi ya ce mana dukkanin ku za ku shiga aljanna sai wanda ya kiya. Sahabbai suka ce wane ne zai kiya? Manzo Allah ya ce wanda ya min biyayya ya shiga aljanna, wanda kuma ya saba min ya shiga wuta.
A ina ne wani Dr. Idris saba manzo Allah? A ina ne? Duk waɗannan abubuwan da kuke cewa ya haɗi, ya saba muku ne ku da shehunan ku da tunanin ku. Babu inda ya saba ma hadisan manzo Allah. Hasali ma Dr. Idris ƙoƙari yake ƙara Alƙur'ani da hadisi, ƙoƙari yake kare abin da manzo Allah da sahabbai suka rayu akai. Shehu Tijjani kuma da Shehu Ibrahim sun saba ma annabi wajen aƙida, sun saba ma annabi wajen ibada, har wajen mu'amala ma sun ƙirƙira abubuwan da ba annabi ba ne ya ce, sun sa ma kansu. Ina annabi yake da aƙidar komi Allah? Shehu Tijjani ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah, halittu dukkaninsu su ne Allah. Duk wanda ka bauta ma ayya, shi yasa bautar gumki wajen su ba laihi, bautar wani Allah ba laihi, shi yasa suke bauta ma shehun nan. Shehu Ibrahim ya ce al'arifu yara al-khalqa ainul haqi, arifi yana ganin halittu su ne ainihin Allah din. To waɗanda suka saba ma annabi wajen aƙida, waɗanda kullum ƙoƙarin su ga sun hau matsayin Allah, sun hau matsayin manzon Allah, ga wanda kullum ƙoƙarin jama'a da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da sauran shehunnai duk ƙoƙarin su ga sun samu matsayin Allah da manzon Allah. Shehu Dr. Idris kullum ƙoƙarin shi ga ya kare aƙidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sabon shi. Tsakanin ku da Allah, wane ne ya cancanta da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sa'annan mai ɓarota da yake magana wai wanda bai son Shehu Tijjani a wajen su ba ma musulmi ba ne. Manzo Allah ya faɗi a hadisin da Bukhari ya rawaita ta hanyar Abi Sa'id al-Khudri, hadisi mai lamba ta 22. Manzo Allah ya ce bayan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, Allah da kanshi zai ce ku tai ku diba wanda cikin zuciyar shi akwai imani gwargwadon ƙwaya azarra, ku ciro shi ku kai shi aljanna. Menene ya haɗa Shehu Tijjani da imani? Wanda yake zindiki, mulhidi, ɗan biɗa mai ƙirƙira cikin addini, ya sa aqidar shi ya saba manzo Allah. Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim aqidar su sun saba manzo Allah, ibada su sun saba manzo Allah. Duk wani abu da annabi ya ce ai, duk wani abu na addinin musulunci, wallahi mutanen nan sai sun yi ƙoƙarin sun kirkiro wani abu da zai kishiyantar na manzo Allah. Sallolin nan ne, sallolin nan suka rasa yanda za su yi da su, ko sallah da suna da yanda za su yi su kirkiro ta sai sun kirkiro. Shi yasa duk wani abu da ka sani na ibada, in ka koma, in dai za ka yi Tijjaniya da gaske, ka bincike abin da ake ciki, za ka ga suna da wani abu nasu gehi wanda suka laɓa shi suka ajiye na manzo Allah. Shi yasa zaka ga mabiyansu sun yi son su sama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ni a waje na ma, a fahimta ta kuma abin da ayoyi da hadisai suke tabbatar muna, son Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ma halaka ne. Son dan biɗa wanda yake ƙirƙira cikin aqida, son dan biɗa wanda yake ƙirƙira cikin ibada da mu'amala, ya saka ka jawo shi ka sa son shi a zuciyarka, ai wannan shine asalin halaka. Da haka wanda ya so su Shehu Tijjani shine ma zai halaka, wanda yake kin su Shehu Tijjani shine yake kan hanya ta tsira. Saboda waɗannan mutanen sun cuci musulmai, sun cuci addinin musulunci. Mutanen da suka koya wa mutane aƙida komi Allah, duk wani babban ɗan Tijjaniya da ya san Tijjaniya da gaske yana da wannan aƙidar ta cewa kowa Allah ta zuciya shi, ba ta bai iya hitowa ya faɗi da shi yasa su ɗan su suke hitowa suna faɗi abu su. Saboda haka mai ɓaro ta ka yi ta kanka. Wannan lokacin da ake ciki, asirin kowa ya riga ya tonu. Kai kuwa kake ta banza, ba wanda bai san ku ba, sai dai kawai wanda yake irin waɗanda kuka cuce su, kuka hana su su karanci addini. Dan ɗan Tijjaniya, in ka shiga Tijjaniya, ƙoƙarin da ake a ga an raba ka da ilimin Alkur'ani da hadisi, ƙoƙarin da ake a ga an raba ka alaƙa da mutanen kirki da malamai na gari, saboda kaka gane gaskiya. Don mun yi Tijjaniyan mun gani. To irin waɗannan waɗanda kuka hana ma karatu, kuka hana su neman ilimi, kuka hana su nemi sanin addini, su ne yau suke yarda da ku. Daga su sai kuma 'yan kasuwan malamai waɗanda suke tare da ku don su riƙa samun girma ko su riƙa samun wani abu. Amma ba wanda bai san menene Tijjaniya take ciki ba a wannan lokacin. Malamai sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu alkhairi, a rubuce, a karance, a bidiyo sun faɗaka kuma sun tabbatar da ga abin da Tijjaniya take ciki. Kuma muna da littafan nan birjik, su Jawahirul Ma'ani, su Jawahirul Rasail, su Sirrul Akbar, duk mun ga abubuwan da suke na mulhidanci, abubuwan da suke ciki na mulhidanci da kafirci tsantsa, wanda su Shehu Tijjani suka cuci mutane, suka ɗora su akai, suka raba su da addinin gaskiya. Ga addini nan, ga Tijjaniya nan. Kullum ni abin da nake cewa, Tijjaniyan nan in kuka ce wai addini ce, sai mu zo mu auna, shin duk abubuwan da suke cikin Tijjaniyan nan tsakanin ku da Allah akwai su a musulunci ko babu? In kuka ce akwai su a musulunci, to sai mu ce a ɗauke su a maida su cikin musulunci, a aje musulunci ga shi nan, a aje Tijjaniya ga ta nan, duk abubuwan da suke cikin na musulunci a maido su cikin musulunci, a bar ta can ita aje miyan hwanin ta. To sai ku faɗa mana, bayan an kwashe kayan musulunci an maida cikin musulunci, an bar Tijjaniya kwangonta, ku faɗa mana amfanin Tijjaniya. In kuma kuka ce a cikin ta akwai abubuwan da babu su cikin musulunci, to me kenan in Tijjaniya take? Ta zama bata kenan, ta zama kishi abin da manzo Allah ya kawo. Amma in dai har da gaske abin da yake cikin Tijjaniyan nan din musulunci ne, to a maida shi a musulunci, a aje Tijjaniya, abin annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske. Wallahi ƙarya kuke, kasuwanci kuke yi yan Tijjaniya. Girma kuke nema da neman abinci da gadon iyayenku da kakin nan ku a wajen shehuntaka, muridai su to suna ta wahala bayan ku.
Amma ku kanku masu ilimin cikin ku sun san cewa wannan harkar tasu ta ɓara ce kawai, ana kare abin da iyaye da kakin ne suka rayu a kai ne. Don haka mu Dr. Idris muna mai fatan alkhairi, muna fatan yanzu haka yana cikin rahama da ni'imar Ubangiji, kuma Allah ya jaddada mai, ya ƙara mai. Allah ya sa mu ma mu mutu akan tauhidi, akan son manzon Allah na gaske, ba na ƙarya ba, ba tauhidi in komi Allah ba, ba kuma son annabi ga baki ba na rawa da kiɗi wanda kowa ya gani. Son manzon Allah yana gehe, kuna gehe, kuna yi mutane ƙarya, kuna cutan su, kuna ɗora yara da matasa akan halaka da taɓara da lalata. Kaga mutum gashi kamar mai hankali, ya sa kaya irin na masu hankali, amma bai hana ka gan shi yana rawa, bai hana ka gan shi yana wancan shirmen, kuma a wajen shi wai son manzon Allah kenan. Abubuwan da kuke haɗi ga baki na son annabi gaskiya ne, amma kuma sai kuka ɗora mutane akan shirme, kuka bar son manzon Allah gehe. Wanda duk yau in aka bincika son manzon Allah nan da kuke cewa kuna yi, ga irin son da sahabban shi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina waɗanda ya ce su ne karnin da ya kowa suka yi mai, ga wanda kuka kirkira kuma na ƙarya kuka ce shi ne saboda ku damfari mutane. Shehu Tijjani ya cuci mutane. Allah maɗaukin sarki ya kare mu ga Tijjaniya da 'yan Tijjaniya. Allah ya jaddada masu Dr. Idris da ire-irensu da irin su Malam Jafar da su Albani da sauran malamai na gari rahamashi.